To lokacin da ya kamata mutum ya yi addu'a ta buɗe baki, idan muka kalli addu'ar za mu ga lafazin addu'ar yana nuna bayan an yi buɗe baki. Shi yasa malamai suke cewa addu'a wa inda iftaris sa'im, ma'ana lokacin da mai azumi ya yi buɗe baki. Wannan addu'a lafazin ta zo da lafazin wato zahaba dhama'u, kishirwa ta tafi, wa bitallatil uruq, an jika jijiyoyi, wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata in Allah ya yarda. To kun ga wannan lafazin wato yana nuna tunda ya zo ne da lafazin fi'ili madi, wato kamar past tense, kamar abin ya riga ya faru. Saboda haka malamai suka ce za a yi addu'a ne bayan an yi buɗe baki. Bayan an yi buɗe baki sai ka yi wannan addu'a, sannan kuma sai ka ƙaro sauran addu'o'i. Kar mu manta da addu'a yayin buɗe baki, addu'a gare mu, buƙatunmu na alkhairi da ƴan uwanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma addu'a ce karɓaɓɓiya. Annabi sallam yake cewa wato addu'a yayin buɗe baki, bayan buɗe baki, to Allah baya mayar da ita, Allah yana karɓar wannan addu'a. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, wallahu a'lam.